Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka kashi na 10. Sai da aka fara shirye-shiryen tafiya da Salma sannan makaɗan suka tashi. Neman wuri Amatu ta ta ɓuya tana dai kallon mutane, duk ba ta so Asma'u ta matsa mata sai ta je gidan amaryar sun kwana. Don ƙwarai ta ƙosa bikin ya ƙare. Sai da masu kai amaren suka wuce kafin ta ja jikinta zuwa ɗakinta inda ta kwanta ba ta da buri yanzu da ya wuce ta ga ta koma karatu. An yi wannan bikin a washe gari kenan, jama'a suka fara komawa gidajensu. Asma'u ita ta yi ma abbansu magana aka nemo makarantar da Amatu za ta riƙa lesson wanda zai taimaka mata ta rubuta JAMB. Amatu tsakaninta da Asma'u sai godiya don ta san banda Allah ya sa da akwai ta da ta daɗe da komawa Malumfashi na yadda Sumayya ta ko uwa da ita dan ko kayan kwalliya da Asma'un ta gaji da mata tsiya zuwa ta yi da su leda guda ta shirya mata kamiro. Sati 2 da yin bikin suna zaune a harabar gidan. Batun komawar ta Malumfashi take ba ma Asma'u labari. Dan me? Asma'u ta tambaye ta. Amatu ta ja numfashi. Anti Sumayya ta ce mani cikin wannan satin za ta koma England haihuwa, dama bikin nan ya dawo da ita. To dan za ta tafi, so what? Amatu, ki dawo ɗaki na mu yi zaman mu mana. Ko Abba ya ji dan anti bata nan kika tafi ma ba zai ji daɗi ba sosai. Zai yi faɗan haka, ga kuma lesson ɗin da zaki fara zuwa a gobe. Amatu ta buɗe baki za ta yi magana. Wata mota ta silalo cikin gidan a hankali ta tsaya. Wanda suke ciki suka fito. Jerawa suka yi suka taho. Muktar ne da amaryarsa. Cikin kwalliya suke, da ka gansu kaga ango da amarya. Amatu tana sha zai yi murna da ganinta, tuna shakuwarsu, sai ta ga amsa gaisuwarta kaɗai yayi suka wuce abin shi. Ladi, ɗaya daga cikin masu yi ma Sumayya aiki, ta iso gabansu. "Amatullah, ki zo," in ji Hajiya. Amatu ta miƙe ta ce, "Ina zuwa, bestie." Ita ma miƙewar ta ta ce, "Ki same ni cikin." Ta sami Sumayya a bedroom ɗinta, yanayin da ta ganta yasa ta gane labour take. Da hannu ta nuna ma Amatu kayan da za ta haɗa mata su wuce zuwa hospital. Ta kammala haɗawar, Sumayya ta miƙe, mayafi ta yafa, ta ɗauko wayarta ta shiga kiran Hajiya Shafa. Ƙawarta da Amatu ta ga tun da aka fara bikin nan sai ta zo. Gaya mata ta yi za ta wuce hospital su haɗu a can. Fita ta yi, Amatu na biye da ita, dama Ladi ta faɗa ma direba ya gyara fakin. An karɓe ta a hospital ɗin su Amatu da Hajiya Shafa sun zauna zaman jira, ita da Hajiya Shafa. Haɗa ma wata ƙawarta Hajiya Kubra. Awa su 3 zaune aka fito masu da kyakkyawan bebi mai kama da uwar shi sak. Suka karɓa suna ta rafsa guda. Ba a jima ba aka ce su shigo wurin. Uwar tana kwance suka yi ta gaishe ta suna mata barka. Bakin ƙawayen ya ƙi rufuwa, Amatu tana sauraron zantukan su. Gida yanzu ya zama na Sumayya, ta haifi ɗa namiji. An yi ma Alhaji Abdulkadir waya don baya gari, sai washe gari zai dawo. An sallame su sun dawo gida. Kwana ɗaya da yin haihuwar Baba Yalwa ta dawo. Faɗin murnar da Amatu da Baba Yalwa suka yi na sake ganin juna, in ga zai zama ɓata baki ma. Kullum gidan cike yake da baƙi, haɗaɗɗun mutane masu ji da kansu ke zuwa ma Sumayya barka, wanda mamaki ke cika Amatu inda duk ta samo su. Da haka ran suna shagali sosai aka sha. Yaya Balaraba ta zo ita da matar Baba Sirajo, sai ɗiyar gwaggwabinta, ƙanwar mijin Balaraba kenan. Makaɗa sun kwashi naira. Kafin su koma, Amatu ta ɗauko kuɗaɗen da ta samu zuwanta duk ta ba ma Yaya Balaraba. Yaro ya ci sunan Sadiq. Haihuwar Sadiq ita ta ɗan kusanta Amatu da ‘'yar uwarta. Don ita ke yi ma yaron komai matuƙar ba nono zai sha ba. Sai ko in ta je wurin lesson, duk da dai ba fira suke yi ba. Sai rubuta JAMB, Allah ya taimake ta don ta dage da addu'ar Allah ya sa ta ci. To ta cin sun yi ta murna ita da Asma'u. Amatullah ta samu admission a Usman Dan Fodio University, sai dai fargabar ta ɗaya, kayan da ta zo da su duk sun soma sanyi. Yaya Balaraba da za ta zo ta zo mata da kala biyar don tun farkon zuwanta ta yi ma Yaya Balarabar waya ta ce suturinta ta raba ma yaranta. Suturinta ta raba ma yaranta. Wa'annan kala biyar ɗin su ta faɗi ta ce ta ajiye mata su don tana son su. A tunaninta ba ta da matsalar sutura a gidan Sumayya in ta duba da kullum cikin kashe mata kuɗaɗe take da tsadaddun suturu. To tunda ta zo shiru ko cikan ma bata ce mata ba. BA English Language suka bata, duk da ba shine ainihin course ɗin da ta so ba, haka nan ta haƙura. Ta fara zuwa lectures, Asma'u ke ɗaukar ta da yake tana da mota, idan kuma suna da bambancin lokacin lectures. Asma'un kan kai ta ko ta dawo da ita, sai dai idan tana da wani uzurin takan dawo da kanta. Bata shiga harkar kowa, musamman da ta fahimci 'yan matan ajin nasu kowace ji take da kanta, ga kwalliya suna ɗauka kamar masu zuwa gasa. Ko da yaushe Asma'u ce mai karɓo musu kuɗaɗe wurin abbansu. Ranar wata Talata.
Lecture suke da ita ƙarfe 8:30, ta kusan makara don mota ta biyo ta taho, ba Asma'u. Tana tafe tana duba agogon wayarta. Malamin ta gani har ya shiga ajin. Ƙara ɗaga ƙafa ta shiga za ta wuce seat ɗin baya, ta ji ta ture wani abu, ta yi saurin waiwayawa. Hand out ɗin wata yarinya mai suna Zainab Umar Sanda ta yaddo ƙasa. Da hanzari ta ɗauke da hannu ta ba ta haƙuri, ta wuce ta samu wuri ta zauna. Fitar malamin ke da wuya, Amatu ta dukar da kanta tana rubutu, ta ji huci bisa kanta. Ɗagowarta sai Zainab ɗin ta gani har da ƙawayenta su biyu. Maganganu ta fara sakar mata na tozarci cikin ɗaga sauti, ƙawayen na taya ta. Ɗan ajin hankalin sa yo kansu, da yawansu suka fara dariya. Zuciyar Amatu ta kare sai ta fara hawaye, tana yi tana sharewa da mayafinta, bata ko ɗago kai ba. Hey! Da aka faɗi ne da ƙarfi shi yasa kowa ya shiga natsuwarsa. Dan sun fahimci muryar kowaye. Haidar Mustapha Shinkafi ne tsaye. Idanuwansa sun kaɗa, ƙarasowa yana ma Zainab ɗin banzan kallo. "Wuce a nan," ya faɗa. Ba musu ta kauce, ƙawayenta ma haka. Kowa ma ya koma harkarsa don duk ajin suna shakkarsa. Zama ya kusa da Amatu ta yi saurin matsawa. Rarrashinta ya shiga yi da faɗin don me za ta zauna mace ‘yar uwarta na cin mutuncinta. Kai da baka nan in ka tanka Amatu ta tanka. Ƙarshe dole ya bar ta ya tashi ya koma seat ɗinsa. Amatu ko gabanta sai faɗuwa yake yi don ita gara ma rashin mutuncin su Zainab ɗin da Haidar, don tunda ta ji labarinsa take tsoronsa. Haidar Mustapha ɗa ne ga Sanato Mustapha Lawal, shi ne ɗa na farko a gidansu. Shekarar mahaifinsa 8 yana yin sanato, sai a wannan zaɓen ne ya faɗi ya dawo gida Sokoto. Ƙannan Haidar duka mata ne su biyar. Ya tashi cikin gata kasantuwarsa ɗan farko kuma shi kaɗai namiji, sai dai tun yana ƙarami baya ji sam, baya son makaranta. Idan an kai su shi da ƙannensa sai ya fito abinsa ya tafiyarsa. Hakan ya sa har ƙanwarsa mai bi mashi ta zo ta wuce sa. A daddafe ya ƙare sakandare, shine sai yanzu ya shiga jami'a. Da shigarsa ko ba daɗewa ya yi ba har ya soma ƙaurin suna. Dan yadda ya ƙwanance gurin neman 'yan mata ga shaye-shayen su wiwi da ya koma ya koya wurin hatsabiban abokansa su Bobi. Amatu tana tashi sauri-sauri take ta bar makarantar. Wayarta ta ciro a jaka don jin inda Asma'u take. Ga takaicin samun wayarta ta yi, ta ji ta yi caji na ya ƙare. A cikin jin haushi ta mayar da ita cikin jakar. Ta taka zuwa department ɗinsu Asma'u, bata ga Asma'u ba, sai dai ta samu nasarar ganin wata ƙawarta. Ita ta shaida mata Asma'u bata shigo ba. Ta juya cikin tunani-tunani don ba kuɗaɗe a hannunta. Ta kusa gate ta hangi Zainab da ƙawayenta. Zainab ɗin tana karkaɗa jikinta sai ta yi tunanin ita suke jira. Don haka ta ƙara takawa ta yi sai ta fice makarantar ta kama hanya. A fatan da take yi ta samu abin hawa. Hon ɗin da ta ci bayan ta yasa ta faɗuwar gaba. Bata waiwaya ba. Jin yana daɗa kusanto ta yasa ta ja da baya. Ganin mota ta yi ta tsaya gabanta. Ta cire kai sai kawai Haidar Mustapha ta gani shi ke jan motar da abokanansa uku suna tare da shi, akwai wani mai suna Umar amma suna ce masa Bobi. Ya ce, "Ji mana 'yan mata." Bata ɗaga kai ta dube sa ba sai ma ƙara wani sauri da ta yi abinta. Ganin bata da niyyar tsayawa ya sa Haidar ya fito daga motar ya ba Bobby stiyarin, alama kawai ya musu kawai su wuce, shi kuma ya dawo kusa da Amatu. Duk nacin maganar da yake mata bata amsa ko ɗaya ba. A haka suka yi 'yar tafiya mai nisa. Komawa yana roƙonta da ta yarda ya tare musu mota, nan ma dai bata amsa masa ba. Mota ce ta tsaya gabansu, aka rage gilas ɗin wanda ya ba su damar ganin wanda ke ciki. Anti Nadiya ce, yayar Asma'u, ita ma daga makarantar ta fito. Ta ce, "Lafiya Amatu?" Da sauri Amatu ta matsa jikin motar. "Yauwa Anti Nadiya, gida kika yi?" Kai ta ɗaga mata. Cikin hanzari ta buɗe motar ta shiga ba tare da ta ko waiwayi Haidar ba wanda ke tsaye harɗe da hannayensa. Sun hau titi sosai, Nadiya ta ɗan dube ta. "Shi kuma wannan gayan ina kika samo shi?" Ɗan jim ta yi kafin ta ce, "Course mate ɗina ne." Gyaɗa kai Nadiya ta yi gami da ƙara riƙe stiyarin da kyau. Sun isa gida, Nadiya ta yi parking a parking space, suka fito kowacce ta sashen su. Amatu ta gifta Sumayya da ƙawayenta da ke zaune suna fira. Ɗakin ta ta wuce, alwala ta yi ta bada farali kafin ta fito neman abinci. Kammalawarta sai ta je ta amshi Sadiq hannun Baba Yalwa. Wasa take mashi, shi kam sai wangale baki yake dan ya matuƙar sabawa da ita. Bathroom ta wuce da shi, wanka ta mashi, ta naɗo shi a tawul, sake shirya shi ta yi, suka zube bisa gado yana jikinta. Kiran da Sumayya take mata yasa ta miƙewa tana amsa, sai ita sai falon. Har yanzu tana tare da baƙin, Sumayya ta dube ta, "Ki shirya ki kai Jidda shan ice cream, daga nan ki karɓo mana saƙo." Da kai ta amsa sai ta juya ta koma ɗaki. Jidda na biye da ita. Fuskarta ta gyara ta ɗan fesa turare.
Ta fesa ma Jidda. Hijab ta ɗaura saman siket da rigar da ke jikinta na atamfa, ta zura takalmi ta saba Sadiq. Sashen shi Asma'u ta fara isa, ta shaida mata inda za ta je. Bata fuska ta yi ta ce, "Amma bestie, yau fa muka yi za mu je gidajen su Aunty Salma da ya Muktar." Ɗamarar da cewa Amatu ta yi ta ce, "Yi haƙuri bestie na, ni ma yanzu anti ta faɗa mani." Ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ai sai mu je gobe ko? Shikenan." Asma'u ta faɗa tana miƙewa. Raka su har sai da suka shiga mota. Sai suka bar gidan sai da suka fara zuwa siyan ice cream ɗin kafin suka wuce inda shagunan Sumayya suke, wanda Amatu ta ji haɗin gwiwa suka yi ita da wata ƙawarta suke gudanar da business ɗin. Akwai wanda ake sayar da kayan babies, akwai na kayan mata, sai na kayan kicin wanda direct suke yi oda ɗinsu daga China. Amatu tana ta mamaki cikin ranta, wai duk wannan dukiyar mallakin Sumayya ne. Sun dawo yamma liƙis. Jidda sai tsalle take yi da Amatu na gwada masu kayan da Sumayya ta ce ta karɓo masu, ita da Jidda da Sadiq. Su ma Sumayya dogayen riguna ta karɓo mata. Ta kammala gwada masu ta wuce ɗakinta. Ta yi da sallar isha'i tana zaune kan sallayar ta jawo littafinta dan gobe tana da text. Shigowar Asma'u ta ji wanda ya sa ta ɗago kai. Gabanta ta ƙaraso ta zauna, sai kallon trolley ɗin da Asma'un ta shigo da shi take yi. Kafin ta ce, "Ke kuma ina kika fito da jaka haka?" "Naki ne." Asma'un ta faɗi tana ƙoƙarin buɗewa. Ta soma ciro su riga da skirt ne zuwa dogayen riguna, sai takalma da mayafai. Da mamakin Asma'u ke kallon da mamakin Amatu ke kallon kayan, "Nawa kuma daga ina?" Rausayar da kanta ta yi, "Na sayo ne, shine na ce bari in siya mana ni da bestie na." Amatu ta ɗaga gwangwanin turare da ke cikin kayan kafin ta furta, "Na gode sosai bestie, Ubangiji kaɗai zai biya ki ɗawainiyar ki gare ni." Hararta ta ce, "Me abin godiyar? Tunda ke auren da kika yi ya mai da ke wata iri, ki sayi kayan kwalliya da kuɗaɗen da Abba ke bamu sai ki ƙiya. Na rasa abin da ke damun ki, sai dai ki yi ta fama da hijab." Da idanu Amatu ta bi ta don ta rasa me za ta ce mata. Ya za a Asma'u ta fahimci kuɗaɗen da Abba ke basu don kowa ya buƙatarsa Sumayya ke karɓar nata. Fira suka ɗan taɓa, Asma'un ta mata a sallama ta tafi ta bar ta cikin tunani. Sai dai ba ƙaramin daɗin kyautar ta ji ba, musamman takalman, don nata har kunyar shiga jama'a take yi da su don ya soma lalacewa. Da gari ya waye da wuri ta wuce makaranta. Sun ƙare test ta fito. Cafeteria ta nufa don tana tunanin ganin Asma'u a can, sai dai har ta gama kalle-kallenta bata samu sa'ar ganin ta ba. Lemu ta tsaya ta saya da kek da ta nemi wurin zama. Lemun yana da tsananin sanyi, don haka ta bar shi ya rage. Tana ƙoƙarin ciro wayarta a jaka ta ji an ja kujera an zauna kusa da ita. Da sauri ta ɗaga idanunta don ƙamshin turaren da ta ji wanda take zargin shi ne. Cikin ƙananan kaya yake baƙaƙe, komai na jikinsa baƙi ne, daidai da gilas ɗin da ya saya ƙwayar idanunsa baƙi ne. Jikinta ta ji ya ɗauki rawa don har ga Allah tsoronsa take ji, don tana jin wasu 'yan ajinsu suna labarinsa shi da abokanansa. Kwata-kwata ba wai karatun ne gabansu ba. Ba ta manta wata rana da ta wuce a bakin wata bishiya.